Idan fim ɗin, manufan fim ɗin a nuna girman kafirci akan musulunci, to wannan babban saɓon Allah ne, zai iya zama munafunci ma. Zai iya
Ba musulmi ba, ya billah, ta za ka suranta kan cewa yau ga ka ka shiga ba ta musulmi ba, wai kana cewa kai ba musulmi ba?
Yanda fatawoyi malamai guda biyu suka saba akan kasancewar mutum ya fito a matsayin kafiri a fim. Dr. Bashir Ali Umar ya haramta kasancewar mutum ya fito a matsayin arne a fim, inda ya ce wannan abu ne wanda bai dace ba. Sai dai Farfesa Ibrahim Ahmad Maqari, babban limamin masallacin ƙasa da ƙasa da ke Abuja, ya bayyana cewa in dai mutum ya fito ne domin ya nuna girman musulunci akan kafirci, to babu matsala. Sai dai idan ya fito a matsayin akasin haka ne. Ga dai abin da malaman suke cewa.
A fim wasa ne, sai dai kawai wato wasan kwaikwayo ne, sai dai kawai ya danganta ne. Idan fim ɗin, manufan fim ɗin a nuna girman kafirci akan musulunci, to wannan babban saɓon Allah ne, zai iya zama munafunci ma. Zai iya zama munafunci, babban saɓon Allah ne, kabira ce sosai. Amma idan shi kafirci matsalan itikadin zuciya ne, me ka kudurta a zuciyanka shine kafirci. Kafirci gaba ɗayan shi kudurin zuciya ne, sai dai kawai wasu alamomi na zahiri su nuni. Amma tun da ma ka ce wasa, fim wasa, ai kaga ka ma riga ka yi disqualifying maganan kuma kiran shi kafiri ko. Amma idan ya zama ya fito a fim ɗin ne yana nuna girman kafirci, amma dama script ɗin yanda ake so zai nuna girman kafirci, sai wasu musulmai su nuna girman musulunci, kuma sai musuluncin ya sami ɗaukaka akan kafirci, to kaga wannan ai kamar ana nuna ma mutane ɗaukakan musulunci akan kafirci ne, amma a aikace. Kamar shi ma yana ba da tabbatar da ɗaukakan musulunci. Ban san ko an gane ni ba. Ya fito a fim a matsayinsa na shaitan, sai ya haɗu da mai sallah, sai suka yi dambe saboda zai je masallaci, sai da sallah ya buge shi, ya ji masa ciwo, ya tattaka shi, ya wuce ya je masallacinsa. To ai kaga a nan da shi da mai sallan a wajen fim sun shirya ne don su nuna wa mai kallo yaya in aka yi niyan alkhairi za a rinjayi shaiɗan. Saboda haka shi ma da'iya ne a nan wajen, shi ma mai da'awa ne, sun haɗa kai ne tare suna da'awa don su nuna yaya musulunci, yaya nufan Allah ke da ɗaukaka. Ina fatan an fahimta, akan saɓanin nufan Allah. Saboda kaga ai wannan da'iya ne, mai aiki ne ga addini. Amma idan ya zama a'a, fim ɗin manufan shi ya fifita kafircin ne, wal iyazu billahi, to wannan zai iya zama babban sabon Allah, zai iya zama a munafunci. Munafunci kuma fita musulunci ne, yana munafunci na itiqad. Amma tun da ya faɗi shi musulmi ne, ka gani ba zan iya ce masa kafiri ba, sai an je wajen alkali, shi kuma sai ya tabbatar shin kafirin ne ko ba kafiri ba.
Sai dai babban limamin masallacin Alfurqan da ke jihar Kano ya bayyana cewa duk wanda ya fito a matsayin kafiri a fim, to tabbas ya fita daga musulunci, sai dai ya sake kalmar shahada.
Ba tilasta su aka yi ba. Na haka idan har suka yi irin wannan, suka bayyana kansu a matsayin waɗanda ba musulmi ba, ya billah, ta za ka suranta kan cewa yau ga ka ka shiga ba ta musulmi ba, wai kana cewa kai ba musulmi ba? Akwai lokacin da na je garin Qum zuwa na Iran na farko, lokacin muna samari, wani ya zo ya ce min ni ɗan Shi'a ne, sai na ji kamar ya ce ni kafiri ne. Baƙin ciki ya dame ni, ban so wannan gari ba, saboda kawai ina jin in aka ce min ni ɗan Shi'a ne, kamar an raba ni da addinin musulunci ne. To ballantana kuma a je a ce wai yau kai Kirista ne, a ce kai ka je wai ka bayyana kanka wai a wasan kwaikwayo kake yi don kana wai sana'a. Wannan haɗari ne matuƙa. Waɗanda kuma suke wannan a janyo hankalinsu a su tuba ga Allah, su sake kalmar shahada, su shiga addinin musulunci.